Labaran Jamhuriyar Nijar da kuma rahotanni kan al'amuran yau da kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku taɓa mana alamar like kan bidiyon nan. Wannan dai shine sabon samfurin jamhuriyar jirgin Jamhuriyar Nijar, wato Niger Airlines. Kuma wannan kamfani na jirgi karon farko bayan saka ma Nijar ɗin takunkumi da ya ɗauki dogon lokaci ba tare da ci gaba da shawagi ba. Yanzu haka dai Jamhuriyar ta Nijar ɗin tattalin arzikinta na farfaɗowa, domin ko wannan samfurin jirgi na Niger Airlines zai fara jigilarsa daga ƙasar Nijar zuwa Mali, Burkina Faso da Togo, da kuma wato sauran ƙasashe da suka shafi Algeria da Morocco, da wato ƙasashe da dama da nan yankin Afirka, musamman ma ƙasashen da ke da alaƙa da Jamhuriyar ta Nijar, ko kuma ƙasashen da suka kasance sun ƙulla yarjejeniyar kasuwanci tsakaninsu da Jamhuriyar ta Nijar. Wannan dai za a iya cewa wani ci gaba ne a ƙoƙarin da Jamhuriyar Nijar ɗin take wajen kyautata alaƙar kasuwanci da wato hanyoyin zuba jari. Da yake dai ƙalubalen da take fuskanta na saka mata matsanancin takunkumi. Hakan dai za a iya cewa bai hana Jamhuriyar ta Nijar ba wato batun ƙirƙiro da wannan jirgi da kuma zai ci gaba da mu'amala tsakaninsa da ƙasashen wato Afirka, ma'ana ƙawayenta irin su Mali, Burkina Faso. Kuma Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka dai Janar Tani Abdurrahmani na bincike kan kwangiloli, ma'ana takardun kwangiloli da tsohuwar gwamnatin Bazoum ta ba da, wanda ya zuwa yanzu dai ana bincike kan waɗannan kwangiloli haramtattu da ake tunanin an ba da su ba bisa ƙa'ida ba. Wannan dai za a iya cewa dukan yana ƙunshe ne daga cikin wata sanarwa da Firaministan Jamhuriyar ta Nijar Mr. Lamine Zeine wato ya fitar a wannan rana, inda yake bayyana irin ci gaba da Jamhuriyar ta Nijar ta samu ƙarƙashin mulkin na sojoji. Duk da yake dai wasu na sukan wannan mulki na sojoji, amma dai ana fara ganin wato kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu game da wannan mulki. Yanzu haka dai kamfanin jirgin na Niger Airlines yana da wato a dab da fara sufuri zuwa waɗannan ƙasashe guda shida a Afirka. Kuma kamfanin jirgin da za a iya cewa yana da matuƙar amfani da ingancin da zai jure wato duk wata mu'amala da za a ci gaba yi a wannan ƙasashe, kafin daga bisani Nijar ɗin ta fara samun tsallakewa zuwa ƙasashen gaba.